Kima ido linzami na ma'aunin dubawa.
Ido ba mudu ba, amma ya san kima. Ido linzami na ma'aunin dubawa.
Ido ba mudu ba, amma fa ya san kima.
Da sunan Allah wanda baya kasawa nake son farawa don na san dacewa. Dubu na salatin ka gurin mai koyarwa, masoyin ruhina da na ke begewa.
Zan aura abokin zaunawa da me zan dubawa abokin.
Jama'a, barkanku da daidaiwar haka a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, amma fa ya san kima. Shiri ne da yake zaburar da al'umma maza da mata, ma'aurata da kuma musamman samari da 'yan mata akan irin abubuwan da za su yi la'akari da shi wajen inganta zamantakewansu, musamman tun daga neman aure, haife-haife, tarbiyya da dai sauransu. Burin wannan shirin ne tabbatar da ganin cewa ma'aurata sun fahimci juna domin zaman aure mai ɗaurewa da kuma ganin cewa an karkaɗe yawan mace-macen aure a cikin al'umma. Kamar yadda muka saba a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, akwai babban malamin namu Sheikh Malam Lawan Adam Giginyu. Malam, barka da shigowa wannan gida mai albarka.
Hajiya da sauran masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hajiya Aishatu Aminu Ahali, barka da shigowa.
Barka ka dai Hajiya, jama'a assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ma na amsa musu gabaki ɗaya. To fatan alheri ga ɗimbin masu sauraron mu da fatan za a ba mu aron kunnuwa kuma za a kasance da wannan gida mai albarka.
Mudu ba amma ya san kima.
Ido linzami na ma'aunin dubawa.
Ɗabi'a tilas ce idan za a yi zaɓe, nan ma dole a kalla a fili da a keɓe, kar ido ya ƙi kalla.
Ta masha Allah, barkanku da dawowa da wannan shakatawan malam. Kamar yadda muka saba a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, sai mun duba shirin da muka yi satin da ya gabata kafin mu shiga maudu'in da za mu tattauna a kai. Domin yau za mu tattauna ne akan maudu'i na daban malam, ta musamman malam, domin masu sauraron mu musamman mata, da mazan ma gabaki ɗaya. Amma dai wannan shirin ya fi shafan 'yan uwa mata, da fatan 'yan uwa mata za a kasance da wannan gida mai albarka, gidan Rediyo Kano, uwa mabaɗa mama. Malam, a satin da ya gabata, matarka a jakarka, mai gidanki a cikin aljihun mai gidan kenan malam?
Insha Allah, Haka aka yi, insha Allah.
To malam, za mu shiga cikin shirin da muka yi.
Wato ina ganin wancan sata ai shine muka yi
Mijinki a jakarki.
A matarka
a jakan a aljihunka. Masha Allah.
Matarka aljihunka, wanda muka yi bayani akan daga cikin matakan da ke sa mutum ya zama ya sarrafa matarsa.
Haka.
Shine muka ce akwai
faranta
faranta mata.
Haka.
To a ƙarƙashin faranta mata ne muka faɗa abubuwa kamar bakwai.
Kaman guda bakwai.
Yau. Akwai ziga yanayin surar jikinta.
Haka yake malam.
Mata suna son ziga.
Suna son ziga.
Suna son yabo.
Haka yake malam.
Suna son kirari.
Haka yake.
Suna son a nuna wani abu ya birki.
Allahu akbar.
To dole ka duba wani abu daga cikin yanayin ƙirar jikinta.
Allahu akbar.
Surarta. Ka ringa ziga ta da shi.
Allahu akbar.
Wannan zai sa ka shiga zuciyarta.
Haka.
Kuma zai sa ta kwanta maka da kai.
Da kai.
Wannan zai sa shine zai sa ka buɗe aljihu ta tsalle.
Haka yake, domin kuma a samu zaman aure mai ɗaurewa da za a fahimci juna a ji daɗin zama.
To bayan sura shine muka ce mace tana da buƙatar a yaba halayenta.
Haka yake.
Sai ka tsuntsunta a cikin Cancanci yabo.
halayenta masu kyau.
Sai ka yaba. Haka kuma abin da ya shafi ɗabi'u. Kuma bayani cewa shi hali shine abin da mutum ya same shi ta hanyar tarbiyya.
Haka yake.
Ɗabi'a ko shine a wato ta'adu da mutum haka Allah ya yi shi da su. To a cikin ɗabi'u ma sai ka tsantsanci wasu ka zama kana yabawa.
Haka yake.
Kana wato kirari, kana yabo, kana ziga
Kana ziga a kai.
Haka yanayi.
Masha Allah.
Akan yanayi yanda ya shafi ado, tafiya, murmushi, murya da shawara da makamantansu, su ma suna da mahalli.
Masha Allah.
Buƙatar zugawa. Idan mace ta ka ɗau su daga ciki ka zuga mace da su.
Haka yake.
Akwai baiwa.
Haka.
Wanda muka ce shine zai zama ilimi, makamantansu da asali da sauransu.
muƙami, Haka.
Duka wannan ana iya zuga mace da su.
Masha Allah.
Akwai kuma abin da ya shafi ƙwazo. Kamar irin ta zama mai tsafta.
Mai tsafta, mai haka yake, komai nata tsaf tsaf, duk inda ta ajiye abu ta san inda yake, da zarar ta miƙa hannu ta za ta ɗauko. Masha Allah.
Mai ƙwazo ke. To a yaba ƙwazon.
Malam, a ce mace mai ƙwazo da kuma tsari.
Yawwa, ai daman da tana da ƙwazo da tsari, a ƙarƙashin wato ƙwazon ne aka samu tsari, tsafta, girki.
Masha Allah.
Ai da a ƙarƙashin Allah ya samu dace.
Wa ga shan daɗi. Abu malam.
Na ga san wani namiji da ke ma matarsa kirari. In ya zo tarar irin wannan ta komai ta sa shi a mahallin sa, ya ce ka tafi la
sarkin aiki.
Sai ta ji daɗi. Ce ka tafi la sarkin aiki.
Allahu akbar.
To ya zo ya ga gida ne
Isa ko ina tsaf tsaf an gyara.
An sa shi a mahallin shi.
Allahu akbar.
Shine sai ki ya ce ka tafi la
sarkin aiki. Masha Allah.
Kuma ganta ta yi kwalliya tun tafiya, ce agwagwa mai tafiya.
Mai tafiyan kasaita. Ana tafiya ana rausaya.
Yawwa. Sai ya sa ta kanta ya fashe.
Allahu akbar.
Ci gaba da abin da ya dace.
Allahu akbar. Amin malam.
Haka kuma ana zuga hidimarta. Akwai mace khadima.
Haka yake.
Ita ce irin matar da take miji kyauta. Ko ta bashi bashi.
Haka.
Ko ta bashi rance. Ko ta yi masa ta ɗau nauyin wani abu a gudana gida saboda tana da wadata.
Masha Allah.
Kamar karatun yara ko wani abu ko ma me ne.
Haka.
To hadiman mace to ana yaba mace a cikin
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ma yana son yabo ballantana dan.
Ballan Allahu akbar.
Allah yana son godiya ballantana Allah yana son ai makirari ballantana dan adam.
dan adam. Haka yake.
Saboda haka in mace ta iya wannan ko namiji ya iya wannan, to in ka mace sai kai mata dukan tsayan zaka yabe ta ta zauna da kai.
Allahu akbar.
Amma duk yadda kake in zaka wulaƙanta ta ka so sa ta ka zan ka watsar da ita. Yadda kake sai ta ga ka tauye ta.
Haka yake malam.
Ta yi ƙunshi ba a kula ba.
Ba a kula ba.
Ta yi kitso ba a kula ba. Kwalliyar ba a kula ba.
An cakare malam. An yi tono mu ganta. Malam bai juya ya kalla ba.
To sai wannan yana sa su damuwa.
Malam an zuba awaro-waro ga zobuna an maka haka don ka gani wai kai ka kasa gani ka ɗauke idanunka.
An cire ɗan kwalin an turo kanka.
Allahu akbar.
An yi kaza hannun dai an yi ƙunshi ana ta zuro shi ka gani ka kauce.
Ya kauce. To Allah sa mu dace.
Sai ta shiga cikin damuwa. Kuma sai ta ga kawai ita kamar zaman shirme mata.
Haka yake.
Domin ba abin da mace take so inda mai hankali ce. Shine ta ga tana burge mijinta.
Haka yake malam.
Mijinta yana alfahari da ita.
Haka yake.
Ta ji tana samun yabo a wajen miji.
Allahu akbar.
Tana har akai ga yana Allah shi miki albarka.
Allahu akbar. Ai ta gama dacewa malam. Mai gida ya dinga cewa Allah shi miki albarka.
Me ya bata me bai bata ba.
Allahu akbar.
Wallahi za ta ji daɗi.
Haka ne.
Zai kuma samu nutsuwa fiye da yadda yake.
Haka yake.
Sosai.
Ita fa mace ko ƙarya miji yake gaya mata ɗoruwa take ta zauna.
Allahu akbar. Wai ina matan suke ne, wai ina kuke kai kunnuwanku ne? Ga abubuwa da zai inganta zamantakewanku na haba.
Allah ya samu dace.
Amin dan darajar Sayyidina Rasulullahi.
Shirin mu na yau da yake na musamman ne.
Malam shiri na musamman.
Insha Allah.
Malam yau sai fa ka buɗe wuta.
Ai gaba ɗaya za mu buɗe wutar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amin. Wannan annobar da take neman ta shigo mana.
Malam ta shigo ne ko ta ma shigo?
Allah ka dakata.
Ta ma shigo ana kiyasin cewa mata wajen 53 sun kashe mazajensu. Malam 53 malam sun kashe mazajensu. Wai me ke kawo wannan abubuwan ne?
Shine daman akan su za mu tattauna.
To masha Allah. Allah isa su gane. Allah ya ƙara mana tsoronsa. Yawa domin idan ba tsoro a zuciyarka malam komai ma zai birkice maka a rayuwa. Eh to Allah. Amin, wannan shine mummunan kaddara. Eh baka kuma. Allahu akbar.
To yau za mu duba ga me ke kawo haka ne.
To malam.
Dan idan kika duba a shekarun baya ba mu da ba wannan tarihin a ƙasar Hausa.
Masha Allah.
Babu zancen Namiji ya kashe, ba zancen mace ta kashe miji.
Babu malam.
Babu zancen namiji, na'am.
Allahu akbar.
Ya kashe matarsa.
Matarsa.
Wannan baya Kuma aka duba har da abin da ya shafi sauran ma ƙasashe na kudu da ba addini.
Babu.
Ba musu suna da addininsu amma ba na musulunci Amma babu al'adun kisa.
ba. Haka yake malam. Sosai babu.
Wajen maguzawa da ba su da addini babu magana kisa.
Babu malam.
Tarihin kisa ba shi da tasiri a duniya ma gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Da inda suke musulunci, inda ba a musulunci, ba wannan ba bai tasiri.
Bai tasiri ba malam.
To ba zai yi kuma a cikin al'ummar musulmi.
Allahu akbar.
Kuma nan ne ko al'amarin kisa, ko kuma mu a Najeriya, ko kuma mu a arewacin Najeriya. Ya zama na al'amarin kisa yana neman yi mana yawa ba.
Allahu akbar.
Wannan illa ce babba. Allah ya kiyaye.
Amin malam.
To shine za mu duba ga mi a bisa nazari me ya kawo.
Shine me ya kawo. To malam.
Me ya kawo. Na'am, Allah ya sa mu dace.
Amin dan nabi rahmati.
Na'am. Abubuwa da yawa suna iya shiga cikin abubuwan da za su ka taimaka ma irin wannan, Allah ya kiyaye.
Amin.
Amma bisa bincike yanzu da ake ta yi, manazarta suke yi, ana la'akari da abu na farko cewa matsalar mata sun shiga harkar shaye-shaye.
Ya hayyu ya qayyum.
A wannan
Wata matsala ta farko kenan malam, shaye-shaye.
Mata suna gidan maza suna shaye-shaye.
Allahu akbar.
Tun daga syrup ɗin nan ana ganin nan suka tsaya, aka koma shisha, to ba shisha ake sha ba. Wasu abubuwa ne
Ana cajewa ne kurum.
Ana zuwa ana shan cocaine.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana shan gwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna
Ana shan zakami. Ba abin da ba a sha yanzu.
Ya hayyu ya qayyum.
Aure tana shaye-shaye. Matuƙi ko shaye-shaye daman me zai haifar? Gushewar hankali. Duk mutum da bai cikin hankalinsa duk abin da zai iya yi zai iya yi.
Kashin baya na kowace irin
Allah subhanahu ta'ala shi yasa ma aka tsani giya ai.
Haka malam.
Allah ma da ya tashi can Qur'ani ce la taqrabu salata wa antum sukara. Kar ku kusanci sallah alhali kuna A lokacin Allah yana ɗaukar mataki ne kan ya hana wato musulmi shan giya.
Kuna cikin maye. Allahu akbar.
Wani saboda me an samu wanda sun sha giya sun je sallah suna faɗin magana da ba ta kamata a ga Allah ba. Inda ya kamata a ce la abudu ma ta'buduna, suna ce abudu ma ta'buduna. Ana cewa ba ma bauta abin da kuke bautawa, shi kuma ya je ya sha giya yana cewa ina bautawa abin da kuke bautawa ya ku kafirai. Ya warware maganar imaninsa, ya warware. Saka kaga me ya kai shiga haka? Shaye-shaye. Shaye-shaye ne ya jefa mutane a cikin irin wannan illa. Allah ka kiyaye. Saka abu na muhimmi shine lalle a kula a ɗau matakai da suka dace wanda za su sa al'umma mata su fita daga harkar shaye-shaye. Ba a yi daman shaye-shaye ma bata dace da mace ba.
Ina malam. Uwa da take tarbiyyantar da 'ya'yanta, ke kina shaye-shaye, to me zaki gaya wa 'ya'yanki?
Shine wanda kusan kashi 80 na cikin tarbiyya ana saura ana affecting ɗinta ga uwa.
Uwa.
Kashi 20 ne ake tunanin za a samu To me zaki bayar?
Kin zama ƴar maye. Dole ne tana cikin shaye-shaye. Wani shaye-shayen da ma ai ba a gane haukan ne yake bayyana.
Allahu akbar.
Dole ne in wani abu ya gifta tunda ƴar ƙwaya ce. Asalan ma mu da a ƙasar Hausa ai mutum yana shaye-shaye har zuwa yake sha don ya zo ya zagi wanda ba zai iya Kafin ya sha ba.
zagin sa ba. Haka yake. Eh, in dai na je na sha zan iya kallon idon kowa.
Zagi kowa, faɗa wa kowa magana. In kai to irin wannan. To matsala ta farko shine lallai sai an ɗau mataki yadda shaye-shaye shiga gidan aure.
Allahu akbar.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Na biyu akwai wato cutar damuwa.
Cutar damuwa
tana da hatsari. Domin ita daman tana taɓa ƙwaƙwalwa, tana taɓa tunani, tana taɓa hankali, tana taɓa zuciya, ba abin da ba ta taɓawa. Zaka illarta ta kai ga idan ta yawa ta zama pressure ne yake taruwa da stress da fatigue da ko mami in suka haɗu suka yawa a tattare da mace suka taru babu hanyar da za ta zazzage su. To duk abin da ya zo kanta Boston za ta yi, wato bindiga za ta yi. A irin wannan lokacin na bindiga na cutar damuwa, to mace takan iya duk irin wannan gangancin, domin damar cutar damuwa tana kai ga cutar taɓuwar ƙwaƙwalwa da rashin aiki da hankali da tunani da bugawa zuciya. To mace da yawa mata ba su da hanyar Wani lokaci warware matsalolinsu. Ƙasashen da suka ci gaba, aja musulman sauraron mu, suna da counseling center, akwai social experts wa sociologists da psychologists, suna zaune da philosophers, aikin su ce nan su jira wanda ya samu kansa a cikin damuwa ya maza ya garje wajen su don su sauke masa damuwar shi.
Allahu akbar.
Ƙasashen da suka ci gaba suna nan.
Haka.
Consultant ne, counselors ne, suna nan zaune, aikin su ke.
Haka yake.
Su gabatar da wannan abin da suke.
Haka.
Nan ba mu da su.
Haka.
Mutum sai ya tara bakin ciki, ya ta mace ta tara bakin ciki, ta tara takaici, ta tara damuwa, tara matsaloli.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tare sun yi jingim, babu wanda za ta tunkara da shawara saboda Ne zai tono.
Ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu ya qayyum.
Ganin ta je neman shawara sai asiri ya tono.
Kuma malam, ga wani kuskure na iyayen za a aure a ce kada duk abin da ya miki karki ga yawo. Akwai abin da ai ana shawara uwa.
Haka yake.
Tunda duk uwar arziki ba ta so ta ga yarta a gida.
Ina. Ina.
In dai ya uwa ta gayawa.
Allahu akbar.
Za ta iya samun maslaha.
Sosai.
In dai uwar mai hankali.
Mai hankali ce.
Mu kuma yanzu a ƙasar Hausa za ki duk faɗan da za a yi wa ya a ce duk abin da ya miki ki haƙuri ki zauna ki gaya kuwa.
Haka yake.
Akwai abin da malam fa baya haƙurwa.
Dole wanda sai ka fitar da shi zai warware ai. Shi yasa ma iyaye ma tunan akwai abin da zamani dole a kau da shi. Da tarbiyyar da wayewa irin ta da. Dan ya ta zo gida can shi tashi kuma gidan mijinki.
Haka. Wallahi.
Ba zan saurare ki ba, tashi ki tafi. Shikenan. Zuwa za ta zauna. Amma ir yau ta ga waya, ta ga bidiyo, ta karanta a jami, tana da wata wayewa wacce in kai mata haka to wannan damuwar bata tafi ba. Tana tunanin inda za ta je ta sauke ta. Allah ka kiyaye. Saboda wannan ciwo na damuwa dole ne al'umma a samar da inda za a ringa juye shi, musamman mata in suna da shi ina za su je su sauke. A samar da hanyoyi na sauke fushi da damuwar mata da kuncin ransu da abin da suke koya ba za su iya gaya kowa.
Haka yake.
Yau in aka samar
a samar da kaman wani yawwa na korafe-korafen mata, wanda kuma ba wani hukunci bane, shawarwari za a bayar.
cibiyoyi na korafe-korafen ba shari'a, Ba wani abu ne kawai ki zo ne a nuna a cikin damuwarki a wanke
Malam, kamar ofisoshinka wanda yawa tunda mu yanzu ta zami muna da shi kawai dan dai bai
Insha Allah suna kan hanya.
Ana kan hanya.
Ai ba amma kaga kin ga Umar Sani Fagge ma ya samar.
Allahu akbar.
Wannan Yahaya Tanko ma ya samar.
Alhamdulillah.
Ina ganin wannan ma ya sunanta Umar commissioner ta Umar.
Commissioner Hajiya Zahra'u.
Tana da na. Sunan dai suna ta tsirowa mu ma muna
nan kuma makarantar ido ba mudu ba.
Yawa ita ma ai tana aiki.
Ga babban makarantar nan.
Insha Allah.
To masha Allah.
Matsalar ta damuwa. Kashi da yawa daga cikin matsalolin sun dangana a nan cikin kunshasshiyar damuwar da an kasa inda za a sauke ta, sai a sauke ta da hauka. Allah ya kiyaye.
Amin malam.
Abu na uku da manazarta suka kalla suke ganin yana cikin sababi na abubuwan nan da suke faruwa shine tsananin kishi na gaira ba dalili. Ba an san dan adam yana da kishi kowa ne.
Haka yake.
Akwai kishi a lokacin da ya ga za a fi shi ko za a zama daidai da shi ko za a shiga cikin wata alfarmarsa ko huruminsa. To amma akwai farin kishi, akwai bakin kishi. Farin kishi wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, abu ne na kawai me zan yi in ci gaba da riƙe matsayina.
Allahu akbar.
Me zan yi in ci gaba da riƙe kimata. Me zan yi in ci gaba da zama tauraruwa a wajen mijina. Wannan shine farin kishi. Bakin kishi shine irin wannan. Ana samun mata saboda wannan zautuwa ta damuwa ko shaye-shaye ya haɗu da kishi sai ya haifar da illa da ba a santa ba. Shi ne abin da ke faruwa yanzu. Mace ta ji cewa ta shirya ma ta mutu ma.
Kowa ma ya rasa.
Bari ta kashe mijin. Ko bari ta kashe matar amaryar da mijin. Allah ba shi ta kashe kanta wal iyazu billahi.
Wa iyazu billahi.
Ko kuma bari shedan ya mata shifta, bari ki kashe su ta dabara ta yadda ba za a gane kuma a gane.
Kuma dole sai an gane.
Ko kuma haukan in yazo kawai ta ɗau abu ta nufa. Akwai wacce kwalba ta fasa ta nufa mijin.
Ya hayyu ya qayyum.
To da ba yana da kwari ya riƙe hannunta ba da farɗe shi za ta.
Kuma a zo ai da na sani
daga baya ita ce da kansa yazo yake nuna min a waya yadda take turo masa sako da ta tuba dan Allah dan Annabi ya fi mata da shauransu.
Amma lokacin da za ta rufe ido,
ta manta,
ta yi abin da Allah ya kiyaye.
Amin.
To ba ga wannan malama akwai wato ƙeƙashashen zuciya.
Ƙeƙashashen zuciya.
Yawa, idan zuciya ta ƙeƙashe ba abin da ba za ta yi ba. Allah ka kiyaye.
Amin.
Shi yasa Allah da ya tashi siffanta Yahudawa yace thumma qasat qulubukum min ba'da dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Yace wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Malamai suka ce idan zuciya ta ƙeƙashe ta fi dutse tsauri, ta fi dutse tauri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ta da tausayi. Ba ta da imani.
Inna lillahi wa inna
Ba abin da ba za ta iya ba. Ai duk barnar da ake yi ƙeƙashe zuciya ce.
Haka yake.
In ba ƙeƙashe zuciya mutum ba zai iya kashe ɗan adam ba.
Ina malam, ina.
Ba zai iya kashe ɗan adam ba.
Ina.
Akwai dabban ma da in ba ƙeƙashe zuciya ba za ka iya kashe ta ba, saboda mai taima.
Haka.
Dabba ma za ka ji dan me isa zan kashe ta, me taimin kai ba amfani za ka yi ta, ita ba cutarwa take ba. Kaga dan me isa yanzu kayan misali mutum ya ce ya kama mage zai kashe, ai ƙeƙashewa zuciya.
Haka yake, haka yake.
Me mage taimaka, me mage taimaka da zaka kashe ta. Allah ya kiyaye.
Amin.
To kin ga duk in an samu ƙeƙashewar zuciya, wanda yana samuwa ne daga yawan zunubi.
Haka.
Zunubi shi yake mai da zuciya ta sandare. Shi yake sa zuciya ta baki.
Haka.
Shi yake sa zuciya ta tsatsa.
Haka.
Shi yake sa zuciya ta ƙeƙashe in zunubi yayi yawa. To yawan zunubi dama ba ta ambatan Allah. Dama ba ta da lokaci na sanin ƙaddarar Ubangiji.
Ubangiji.
Duniya ce kawai a gabanta. Al'amari kaɗai yana gifta zuciyar ta dama ba imani ya Kullum ba abin da ba shaiɗan ne, fada shaiɗan ne.
Ya hayya ya qayyum. Allahu akbar.
Zuciyar ta fada shaiɗan ce. Saboda shaiɗan ne yake kiyasta mata komai. In shaiɗan ya ƙarfi sai yadda ya da ita. Zai zuga ta ta ɗau makami ta cika wa mijinta. Allah ya kiyaye.
Amin malam.
To kaga wannan shine wanda za su ke kallo abu na uku da abu na huɗu daga cikin abubuwan da suke Sai abin da ya shafi ciwon hauka zalla.
Na huɗu. Na huɗu. To.
Ciwon hauka. Ai mutane da yawa hajiya a riga suke mutane.
Haka yake malam.
Ana zuwa da wanau.
Ina faɗa Wanda aka fi ƙarfi ake kaiwa da wani.
Za a ba su gado. Wallahi gado. Eh wallahi.
Jama'a da yawa.
Wani gatan iyaye ne da suturar riga.
Haka yake.
Da yawa akwai mahaukata.
Mutane da yawa in aka je wa da wanau aka auna sai an ba su gado wallahi.
Wallahi.
Za a ba ga su a cikin mutane suna rayuwa. Saboda kila wani abu ya rufe ba za a gani ba, amma in ya motsa haukan to sai ya faru. Irin wannan a mata akwai, a maza.
Akwai a maza, akwai a mata kenan.
Eh, wasu wadata ta sa ba za a gani ba, wasu ilimi ya sa ba za a gani ba, wasu mulki ya sa ba za a gani ba, wasu gata ya sa ba za a gani ba.
Ya hayya ya qayyum. Sai abin ya auku.
Yawwa, sai ya ɓaci kawai ma a dinga tunanin wani abu. Amma daman kamar wata wacce ta taɓa faɗa ne, kamata ya yi ɗan adam ya ji cewa zuwa a psychiatric asibiti na duba ƙwaƙwalwa, kada mu a ɗauka cewa sai mahaukaci. Ai, matsalar
Kamar yadda aka ce idan za a ba jama'a shugabanci ya kamata a je a gwada kwakwalwansu.
Ya kamata su dinga zuwa da certificate daga psychiatric.
Gaskiya. Haka.
Ai a je a duba kwakwalwarka ba na
Yanzu ma auren sai an yi haka kenan.
Ai, Ina ganin sai ya shiga lissafi.
Na ga alama.
Gaskiya.
Yanzu aure sai an je da ita psychiatric hospital an duba kwakwalwarta. Kai ma a kai ka psychiatric hospital a duba kwakwalwarka.
A duba kwakwalwarka.
Kuma a ce duba kwakwalwar nan ba sau ɗaya ake ba, duk shekara.
Haka.
Kamar yadda za ka yi medical check-up. Zan ana zuwa ana duban ƙwaƙwalwa.
Sannan malam.
So wannan matsala ta ciwon hauka yana da yawa.
Sannan malam sai an ja kunnen maza.
Eh.
Wallahi la'azim malam, maza suna yi wa mata wani irin, ana wata irin rayuwa.
Na. Ai malama so muke ranar su mu ɗauke su daban su ma.
Shine.
A ƙarƙashin kisan nan malam, a ƙarƙashin kisan nan, ka duba ka ga mace da take da tausayi da jin ƙai da soyayya, mijin da ta aura ta aure shi tana son sa. Malam, amma a ce ta ɗauki makami, mace fa tana da tsoro.
Ai malama Aisha.
Ai yanda kika ji malam ya ce akwai abubuwa da yawa da ke jawo irin waɗannan halayen.
Da yawa. Kuma malama-
Inda malam yayi maganan shaye-shaye, malam yayi maganan cutar damuwa, malam yayi maganan ƙeƙashewar zuciya, sannan kuma ciwon hauka. To waɗannan abubuwan ai dole ma ya sa su.
Dole. Kuma wani abin kin ga kamar cutar damuwa, ai wani lokacin macen ai namiji ne yake sata a ciki.
Damuwar take taruwa ta zama case, kuma ta zama illa. Allah ya kiyaye. Amma abin da yasa wannan zai zama special case shine ajiya dai an yi bayanin ta yadda dalilin.
Haka.
Zaki ji minor abu ne.
Bai wuce bai taka kara ya karya ba.
Minor abu. Bai isa a ce an ɗau makami a kan shi ba.
Haka.
Amma aka je aka yi kisa.
Allahu akbar.
Gaskiya sai dai akwai matsala idan da ta shaye-shaye.
Shaye-shaye, ƙwaƙwalwa, wannan shi
mata wannan matsalolin mazan malam. Mu ɗin dai mu muke jawa, mace ta ja dinga ta tubure mijinta fa ba zai ƙara aure ba.
Ina zai yiwu?
Yana da hali. Yana buƙatar macen nan.
Ƙwarai.
To dole zai samar wa kansa ta wata hanyar.
Haka yake.
Zo kuma ai ta kai ruwa rana, Allah ya kiyaye.
Tunda ta hana shi yayi aure malam.
Ta hana shi dole sai yanzu akwai mutumin da har yaji saboda ta hana shi aure.
To? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya gudu. Amma dole haka ya dawo ya ci gaba da zama. Saboda ta riga ta yi ƙarfin da dole ita ce da control. Shi kuma ita kuma aiki mata yawa, ba ta da lokacin shi. Kin ga da sai ta masa alfarma.
Sai ta masa alfarma ya iya aurenka tunda ke baki da lokacin mai gidanki.
Shi amma kuma bai isa ya aure ba. Shi ne wannan hatsari ne.
Ai wannan babban cuta ne malam. Yi.
Malam duk iyayen mu na da ai ba a samu wannan ba. Saboda ya zama na ma kamar wani abu ne yana da wahala ka shiga gida ki ga mace ɗaya.
Ina ai a da habawa ɗaya biyu uku huɗu haka zaki shiga gidaje ki tarar.
Allah ya samu dace.
Amin dan nabi rahmati.
Nan yana da cikin kuma kafafen watsa labarai su ma sai sun yi taka tsantsan wajen saita saƙonni irin na wannan matsala idan ta faru.
To malam.
Misali aja idan an samu kes irin wannan aka sanar, to lalle a bibi hukuncin.
Yawwa.
Tsakakin ji na biyu?
Haka.
Na farko kuma a yi hira da ƙwararru akan irin wannan matsala mai ke kawo ta, kuma ya za a daƙile ta.
Haka.
Kada ya zama labari kawai.
Kurin a bada labari kuma ba za a yi bibiya ba.
Ya zama serious case yawa.
Masha Allah.
Serious case in ka bada labari irin wannan to akwai buƙatar ka je ka hira da sociologist, Ka hira da psychologist, Ka nemi philosophers, Ka nemi wanda suke manazarta ma masu hangen nesa, malamai, duk ka kawo su ka ce wannan matsalar me ka haifar da ita, ya za a warware ta.
Haka. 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 Haka yake.
Sannan abu case ɗin an yi hukunci a faɗi dalili. Cewa hukuncin nan ga yadda aka shiga dalilin hukuncin. Saboda ga yadda case ɗin intensity yadda laifin ya kasance.
Haka.
To nan su ma media sai sun shigo.
Masha Allah.
In ya zama na kawai ana bar shi a labarai kawai na
Kurin na yi na jan hankali na ba da abubuwan ban mamaki. Kaga sai a ci gaba da yi. Amma idan an bi miyaye aka yi hukuncin nan me aka yanke, to jama'a da yawa na so su ji.
Shine a faɗi duniya
yau. Kuma WhatsApp, Facebook, kowa ya kirkiri yadda ake ya watsa. Kuma wata daga nan ita ma ta samu dabara, dama kila mijinta ya dame ta.
Haka.
Ta ce ai na ji wancan ta kashe. Kuma har yanzu ban ji me aka yi mata.
Haka. Shine. Shine.
Dole kuma hukuncin dama ya zama mai zafi.
Gaskiya.
Idan dai abin da ya shafi kisa kara ya sauƙi da shi.
Malam, da za a ce za mu bi hukuncin da addinin mu ya shimfiɗa mana, ai da ba za a samu matsala da yawa ba. Duk abin da ka yi ai maka. Shi kenan.
Wannan shine.
To abin da ya sa ba a yi.
Wani lokacin tsarin yadda ake bi kan ai hukuncin ma yana sa har hukunci ya salamci.
Ka gani?
Yanzu misali ke irin wannan ai kamata a gaggauta sa shi gaba, a bi shi ana bin sa da ana yin hukunci da gaggawa.
To malam ja ake sai a ce bayan kaza, bayan kaza.
Shekaru ma da shauransu.
Ka gani?
To duk wani abubuwa ne masu nauyi hajiya. Kuma abin da na san masu saurare kowa yana ne yayi shiri zai bada gudunmawa.
Haka yake.
Za su shigo.
Su ma za su shigo.
Kila mu nan za mu iya gaya musu. Ga iya abubuwa na nazari.
Haka.
Wanda yake da wannan nazarin zai iya shigowa cikin shirin.
Haka.
Sannan amma ba ma san wanda zai ce mana fatan alkhairi.
Haka yake.
Mun gode.
Yawwa. Masha Allah. Haka yake.
Amma wannan matsala ce babba wacce muke son mutane su shigo su bada shawarwari.
Haka yake.
Ta yadda za a daƙile wannan.
Haka yake. Idan ka san ba ka da abun da zaka bamu, da zaka gaya wa jama'a da zai amfane mu, dan Allah in fatan alheri ne muna godiya.
Kuma addu'a kai mana daga can insha Allah.
Masha Allah. Haka yake. Haka.
Addu'a amma kai mana a can.
Haka.
Allah ya sa mu dace.
To malam, kafin mu shiga mu fara buɗe layukan mu, bari mu saurari wannan watan waƙa ne akan cutar damuwa malam. Bari mu saurari wannan waƙa. Yawwa.
Har da ni.
Wayyo cutar damuwa.
Sa iyaye na ka haɗa da malamai na Allah kana gani.
Wayyo cutar damuwa.
Rike manzo shugaba sun ne ke yayi damuwa. Wayo cutar damuwa.
Wayyo cutar damuwa. Na sanya mutane nemuwa. Jama'a ku tsaya ku yi bincike menene cutar damuwa.
Yan uwana ku da kunnuwa ku ji waƙar cutar damuwa.
Wayyo cutar damuwa.
Na zo da salo na sanar da ku kusan cewa kuna da damuwa.
Wayyo cutar damuwa.
Wata cuta ce da na bincike ta sababanta a yau zan bayyana.
Wayyo cutar damuwa.
Cutar na sanya bakin ciki gun maza har mata mai yawa. Menene cutar damuwa?
Wayyo cutar damuwa. Na sanya mutane nemuwa. Jama'a ku tsaya ku yi bincike menene cutar damuwa.
Cutar ba san ta bane ashe ko ƙwarai ni na ta akan yau.
Wayyo cutar damuwa.
Ta fi sa zafi ta fi hypertension da fatan kunjiyo.
Wayyo cutar damuwa.
Ta fi sida cutar kanjamau ta fi ciwon koda kunjiyo.
Wayyo cutar damuwa.
Yan uwa ku tsaya ku yi bincike don ku gane cutar damuwa. Menene cutar damuwa?
Wayyo cutar damuwa. Na sanya mutane nemuwa. Jama'a ku tsaya ku yi bincike menene cutar damuwa. Ku tabahu na yi ma tambaya na ji kace cutar damuwa. Wayyo cutar damuwa. Ta fi ulsa zafi ta fi hypertension menene damuwa. Wayyo cutar damuwa. Ta fi sida cutar kanjamau ta fi ciwon koda mai yawa. Wayyo cutar damuwa. Ka gaya mana cutar damuwa don mu san ta mu bar yin nemuwa. Menene cutar damuwa? Wayyo cutar damuwa. Na sanya mutane nemuwa. Jama'a ku tsaya ku yi bincike menene cutar damuwa.
Ku biyo na sannan hankali zan gaya muku cutar damuwa.
Wayyo cutar damuwa.
Ta fi ciwon hanta koko da ya bi mai sa a yi ɗimuwa.
Wayyo cutar damuwa.
Sababanta a yau zan bayyana masu haddasa cutar damuwa.
Wayyo cutar damuwa.
Da alamominta da maganin ta waƙar ta biyan za ta yi zuwa. Ku biyo na cutar damuwa.
Wayyo cutar damuwa.
To a gaishe da Malam Musbahu M. Khalid da wannan waƙa ta cutar damuwa. Malam, mun dawo wannan gida mai albarka.
Masha Allah, kin ya ce ta fi sida.
Ta fi sida.
Allah saboda sharrinta.
Allahu akbar.
Kwakwalwa take lalata.
Allahu akbar.
Duk sauran cututtuka organ suke bi na
Suke bi na jiki, amma ita ko ƙwaƙwalwa ƙungurin kus, idan babu ƙwaƙwalwa ai komai ya tafi malam. Zai taɓa komai da komai.
Ya zama fanko.
Allahu akbar.
Allah ya kiyaye.
Amin dan nabiyir rahmat.
Kuma yana daga cikin daman abin da yake tara. Ko shi kishin ai damuwa yake tara.
Damuwa yake tarawa. Malam.
Yawwa.
Ba za a yi haƙuri ba da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga. An yadda a yi auren nan. Maza su yi huɗu. Mu yi haƙuri da junanmu. Da ba a yi aka aure ki ke? Tunda an aure ki ke ma ai dole a auri wata.
Kuma kullum kina son a aure ƴaƴanki, ƙannanki, waye.
Sosai.
Amma ke kuma
Yanzu da za a ce ƙannayensu za a ce za a ba wasu, su ne a gaba.
Su ne a gaba.
Su ne za su fara kai ta gidan.
Allah ya kiyaye.
To yanzu ke kuma za a kawo miki kina baƙin ciki. Ba kya so a kawo.
Shine ko da kin yi bakin cikin sai ki dan kaɗan ki fawwala wa Allah. Amma ba ki ce za ki ɗau mataki ba na halaka miji ko halaka kanki.
Allahu akbar.
Hatsari ne.
Allahu akbar. Ga nan wata ta hallaka kanta, ta ƙona kanta da feti, ta zuba ta ƙone rumus. Ga wannan ta cakawa mai wai kurin dan aure fa. Fi sabilillahi mata, gaskiya mu shiga hankalinmu, gaskiya mu koma ga Allah, mu yi tawakkali ga Ubangiji, shine ya halatta kuma ba yanda za mu yi, kuma dole a yi auren nan. Ga 'ya'yanmu na nan jingim. Yi malam.
Dan ni da yanzu da ni nake da dama ma ai doka zan cewa kowa ba zai zauna da mace ɗaya ba.
Yawwa. Sai ya ƙara.
Saboda 'ya'ya suna nan
Suna nan da yawa. Duk nema ake, nema muke mu iyaye mu cusa 'ya'yanmu.
To har yanzu shiru kake ji, ga ɗaya, ga biyu, ga uku a gaban iyaye.
Matashi ya sai kai 30, 40
bai yi aure ba. Akwai mai shekara 50 ma da na sani har yanzu malam bai yi aure ba. Akwai mai 60 har yanzu yana nan bai yi aure ba.
Duk wannan ya bada gap.
Ka gani? Fi sabilillahi.
Kamata matashi An rage, an rage.
Da ya yi auren kaga ya rage.
Ga 'ya'yan suna ta zuwa mata, ga mazan ba sa aure, ga kuma masu auren ba sa ƙara.
Ai malam, buri Da yanda ake, ai ba wai auren ake so ba su ma matan.
Haka.
Wa za a aura?
Shine.
Wa za a kawo musu gidan?
Bayan su matan Me kake da shi?
Buri, me kake da shi?
Inna lillahi.
Waye zai zo ya aure
Su ma yanzu yadda maza suka zama liability, sun ce su ma namiji ba akwai liability.
Haka yake.
Wai ba za a aure talaka ba. To kin ga ai to su wane masu kuɗin? A masu kuɗi a cikin al'umman ba su fi 5% ba.
Haka yake malam.
Cikakkun masu kuɗi.
Haka yake.
Masu rufin asiri 15%.
Talakawa ne da yawa. Talakawa ne da yawa.
Zallar otiyomin irin mu su ne.
Eh, mu ne.
80%.
Mu ne.
80%.
Malam ka ce 85.
Irin mu Shine su ne zaka ce masu ido da kwalli.
15% ne. Masu ido da kwalli malam, alhamdulillah.
Zaka ce sannan kowace mace ta ce sai ta sami ido da kwalli.
Ina zai yiwu?
Nemi wanda za ki samu kwalli.
Kuma kila ita ma ba ta da ƙwallon.
Ko kuna tare ya samu kwalli.
Ina take da shi?
Wallahi ita ma ba ta da ƙwallon, amma mai ƙwallon take.
Yi. Haka yake.
Shine magana.
Haka yake.
A nemi zaɓin Allah.
Allah ya rufa. Kawai.
Kuma a yi haƙuri a rage buri.
A rage buri.
Wannan burin babu inda zai kai mu.
Rayuwa struggle ce. Duk wanda ka gani da wadata in dai ba gadaye ba, maybe sai bayan 40 years ya kai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A wannan shekarun na struggle ne. To kuma in baki aure shi a lokacin ba, kina nufin a 40 ke kuma zai aure ki?
To. Ina malam.
Shine magana.
Ke ma yana kaiwa wannan matakin ke kuma
Ina.
Shi ma- yawwa, ya shi
kin ya fi ƙarfin ki.
Sosai. Sosai.
Ya fi ƙarfin ki.
Ba kaɗan ba.
Shine magana. Allah iya mana.
Amin malam.
Saurare na san sun shirya.
Sun shirya, bari mu gaya musu lambobin da muka saba. Muna da 07026334415, sai 08175517465.
Sai kuma 07026334428.
To da fatan za a kiyaye.
Dan har gashi nan har ya shigo.
Eh. To masha Allah, ɗauki to. Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ke da malam da yar uwa aboki aiki, barkan ku da ƙoƙari.
Barka ka dai malam.
Yawa, sunana Kamis Ahmad Dakata.
To muna tare da kai Kamis, ga malam nan.
To gaskiya malam, ni tambaya ta game da abin da ya shafi shi wannan kishin na mata.
Haka.
Wai shin malam baka ganin ba haɗama ba ce wai a ce ke wai ba dama a kawo miki yar uwa abokiyar zama? Ki dole da ke kaɗai za a zauna?
Mataimakiya kuma.
Kin nan wai sun san halak ne, a je a kalli gidan shugaba sallallahu
Alaihi wa sallama. Allahu akbar.
ne ko uku ne.
Haka.
Amma za ki ga duk kishin da suke baya wuce akan me zan yi na faranta wa shugaba.
Kawai.
Sallallahu alaihi wa sallama shine kishin su kur.
Kawai.
Ce ta sa ba kya son a kawo miki yar uwa abokiyar zama.
Shine.
Gaskiya ma na tsara jan hankali, Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa mu dace.
Sunana Kamis Ahmad Dakata, muna tare da ku.
Muna godiya Kamis, Allah saka da alheri.
Ya gama jan hankali.
Ya gama, wallahi ya gama.
Tara ya haɗa lokaci guda.
Allahu akbar.
Su tara ne a gaban duk matansa.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Alhamdulillah, da wa muke tare?
Gajiya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Baban gida ne karamar kuma Ikara a jihar Kaduna.
To baban gida, kana da ƙarin bayani ne ko tambaya ga malam?
Ina da ƙarin bayani.
To muna tare da kai.
Ai a zamanin nan a misali ke an kike kishiya ma ai abun ke zaman kike.
Shine mataimakiya.
Ne ma za ka ji waɗansu ma da nake gani ma a makota ma za ka ji ina ta kanwana ta ce yayata.
Haka.
Za ka ga ana ta raha ana ta jin daɗi.
Wannan ma ya wayu kenan. Masu wayewa.
Da fatan za ta lafiya daga Ikara lokacin.
Amin, amin.
Muna godiya dan mutanen Ikara Local Government.
Irin wayewar da ake son mata.
Haka yake malam.
Ki waye ki ɗaura rayuwar nan sauƙi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barkanmu da
Barka ka dai, da wa muke tare?
Kuna magana da Maman Khadija.
To Maman Khadija, ba da taki gudumawar.
To gudunmawar da nake so in bayar ga mata ko in ce ga mahukunta.
Haka.
Abubuwan da yake faruwa da yawa gaskiya rashin jin hukunci shi yake janyo mana duk irin wannan.
Haka.
Saboda za ka ga in mace ta yi irin haka, an zo an ɗaukaka sunanta an ce ta yi kaza ta yi kaza. To sau da yawa kuma daga baya sai ga ta yi firi ba wani abu da aka yi haka ganta a cikin wani yanayi ta samu ƙarin ɗaukaka kenan.
Haka.
A wajen jama'a.
Haka.
To gaskiya irin Wannan saboda na taɓa gani akwai wanda aka yi irin haka, ta zo ta kashe mijin, kuma ƙarshe ma mun haɗu da ita umara.
Ya hayyu ya qayyum.
Ta yi kuri gashi kuma yawwa, kuma daga baya ta zo ta samu wanda ya aure ta, an yi biki, an yi shagali, ta ma bar garin. To gaskiya irin wannan shi yake janyo da yawa ina ga masu kwaikwayon mata rashin bin hukuncin da ake yankewa.
Ai ka ji malam.
Ta dai gaskiya mahukunta a dinga in aka yi hukunci a dinga yaɗawa an yi, kuma a dinga yi hukunci gaskiya inda shari'a ta tanade shi.
Wannan shine
Allah saka Muna godiya.
muku da alkhairi.
Allah saka miki da alheri. To ka ji irin gudumawa da muke so malam jama'a su bayar mai mahimmanci.
Insha Allah. Allah ya sa waɗanda abin ya shafa sun ji.
Amin, amin malam.
Gaskiya idan za a dinga haka kuma mutum ya firi kuma ma ya zama dalilin wata ɗaukaka da wani ƙasaita.
Wannan haka ne, sai mutum ya zama kamar wani superstar.
Yi superstar duk inda ka bi.
Eh, wane wane kaza, sai kuma hukumomi daga ƙasashen waje sai su shigo.
Allahu akbar.
Wai za a kare haƙƙi.
Wai za a kare haƙƙi. Ga abin da aka riga aka yi, ga hukuncin da musulunci ya yanke, ba za a yi ba.
Ya kamata Hukumomin da kai tsaye abin ya shafa
Allah ya sa mu dace. su kula.
Gaskiya.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kula. Allah ya sa mu dace.
Amin dan nabi rahmati. Bari mu ji wake kan layi. Salamu alaikum. Ya ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Yawa malamai, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Yau hakika kun ɗauko batu mai matuƙar muhimmanci wanda duk wata mace idan tana sauraron ku dole ne ta ƙaru da irin shirye-shiryen da kuke yi.
Na'am.
Masha Allah.
Sannan kuma matsalar da ake samu tun a farkon neman aure ga su maza da kuma 'yan matan da ake aura.
Na'am.
Tun da fari ya kamata a ce ma namiji ya san wace irin mace zai auro da kawo cikin gidansa.
Haka.
Tun da idan muka duba cewar akwai mata wanda za ki ga cewar sun yi mummunar wayewa, suka fita su yi alaƙa da mata kala kawaye da sauransu. Sannan kuma su je su dinga yaɗa sirrikan sa tsakanin wannan ƙawayen.
Haka.
A haka sai suke samun gudunmawa daga cikin wayannan ƙawayen nasu. Su kuma sai su zo su dinga aiwatar da irin mummunan abubuwa a cikin zamantakewar ta aure. Hakika wannan abin asha ne.
Allah ya
Allah.
Ina ganin rashin tarbiyya ma yana bada muhimmiyar rawa, sannan da kuma rashin imani da mummunan kishi, zargi,
Haka.
Haka.
alaƙa da ƙawayen banza, ya ɗauka daga ƙawaye, mummunar wayewa ta zamani, rashin akan abin da ya dace.
Haka yake. Allahu akbar.
Ƙarya. Sannan rashin sanin amfanin ma social media. Yawa mutane suna amfani da social media amma ba su san me amfanin ta ba.
Haka yake. Haka yake.
Idan mun shiga a yi hira, a yi zantuttukan shirye da shiriri ta a sauka.
Haka.
Haka.
Sannan akwai rashin hankali, akwai rashin sanin wace irin mace ma ta dace ka auro, kamar yadda na faɗa a farko.
Allahu akbar.
To hakika ya kamata mata ku farga ku gane. Ku san menene aure, ku san menene aure tun kafin ku shige shi.
Haka yake. Muna godiya.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah saka miki da alheri, muna godiya.
Wannan ita ma ta yi Ta zo da nazari.
Kai, alhamdulillah. Alhamdulillah malam.
Kuma magana muhimmiya da zan faɗa daga maganganunta da muka dunkule su.
Haka.
Gaskiya ya kamata gwamnati a daina barin aure ma ya zama sakakadin nan.
Haka.
A yi masa tsari.
Sosai.
Tsarin daga cikin tsarin, kin san da mun yi magana, akwai ranar muka ware muka magana na gwajin ciwon hanta.
Haka.
Da sikila.
Haka.
Da abin HIV.
Da kansa.
Da kansa.
Jiya ne na kansa.
Yawa, to a haɗa hadda gwajin ƙwaƙwalwa.
Allahu akbar.
Wannan ya zama na an samu tsari, gwamnati ta shigo ciki domin tabbatar da haka.
Masha Allah.
Sannan tarbiyya. Sannan wajibi fa gaskiya an raina aure.
Ba kaɗan ba.
An raina aure. Komai ana neman ilimin sa amma banda na aure.
Banda na aure.
Eh, saboda dole shi ma ya zama Yawwa, ya nemi ilimin aure ta nema.
Mutum ya zama yana da certificate kenan.
Allahu akbar.
Wannan duk sai ya sauka.
Malam, jama'a sun ɗauki aure kurin biyan buƙata. Shi kenan.
Malam, ni ina ba da shawara ya kamata a gwada a dinga yi wa aure kwamiti daga ɓangaren miji, daga ɓangaren mata, daga ɓangaren hukuma da kuma wani malami na unguwa.
Wallahi. Mata. Masha Allah.
Ya zama wannan kwamitin dukan abin da ya taso a cikin auren dole sai an tuntuɓi wa'annan. Za a samu ƙarancin sake-saken aure.
Allahu akbar. Aure.
Dan wani abin da za a saki auren bai kamata ba.
Akwai za a iya yin zaurika a unguwanni.
To.
Ai yanzu na ga an fara kafa zaururruka a unguwoyi. Eh.
Tsaya su yi aiki.
Masha Allah.
Sai duk matsala aure ta biyo ta wannan zaman.
Masha Allah, dan na ga wanda suke kafa malam akan matasa ne, amma ya kamata yanzu a haɗa hadda auratayya.
Yawwa, a Zaurika.
Masha Allah.
Ƙwararru masana wanda suke san wani abu da malamai da masu nazari dai a haɗa a kwamitin.
Haka.
In an samu matsala aure ta shigo nan wurin a daddale ta.
Haka yake.
A dandake ta.
Kuma malam, wannan Magana ta kafa mai muhimmanci ne, zaman da mutum yana da certificate na ilimin auren nan.
Ana haka sai a samu.
Haka.
Gaskiya wannan magana ce wallahi da yawa daga maza daga mata
Sosai, sosai.
Ba wanda Babu.
ba a da ilimin auren.
Ƙasashen da su ake ganin ma sun waye sun ci gaba suna karatu don aure.
Haka.
Ana zuwa a yi certificate, a course, a training. Yawwa, mace ta je ta yi, namiji je yi. Mu ko nan da ba mu ma san auren ba, ba mu waye ba, ba mu kaza ba, ba ma yi. Kaga kwaɗa kenan.
Haka, ba kaɗan ba.
Mutum ya ta hura baki shi ya yi digiri, ya yi masters, ya yi, amma wallahi malam in ka tirke shi bai san menene auren ba.
Yanzu ka Yanzu ka tambayi Yanzu wani namijin ka tambaye shi kace don Allah ya gaya ma matarsa a cikin huɗu wacce ce mai sanyin jini ce ko mai zafin jini ce ko me ake cewa tsinkakken jini ce ko mai kakkauran jini ce?
Sosai. To.
Ba zai iya bayani ba.
Allahu akbar.
To nasa ma kansa bai sani.
Bai sani.
Kansa ya yake ba.
Ballantana.
Ballantana na matar shi.
Kuma baka san abu ba, ya zaka ka zauna da shi?
Wanda kuma waɗannan jinin duka suna fassara ɗabi'a ne.
Allahu akbar.
In kana zaune da mace mai zafin jini, to akwai abin da dole za ta yi. Halinta dama in ba ta yi ba ma ba halinta ba.
Ba halinta ba ne, malam.
Yawwa, an kana zaune da mai sanyin jini haka, akwai abin da za ta yi. In mai kakkauran jini ne haka, abin mai wato tsararren jini ne haka.
Haka.
Ɗabi'u ne, kai ma baka shige haka ba. Ko kai ka zama mai sanyin jini ko mai zafin jini ko mai karkakir jini ko kuma mai tsararren jini, kowanne fassara ɗabi'a yake. To da zanzu namiji ya san ni wane, sai na san matar da na aura.
Haka.
Yanzu na ce na san na auri mai zafin jini, to na san ai dole ta yi masifa.
Allahu akbar.
Eh, in ma ba ta yi ba, ba ita ba ce.
Wa ya ga da zafi zafi.
Dole ta yi masifa. To kuma ni ma dama na sani kuma za ta yi, saboda in ta yi ba matsala ba ne.
Eh, ba ma zai damu.
Ba zan damu ba. To ban sani ba, sai in ta yi masifa zan ce mahaukaciya ce. Yar iska ce.
Allahu akbar.
Yar kaza ce.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kila da dugun zama ta tun tana yin ɗabi'ar ta sai ta koma ta yi hauka.
Allahu akbar.
To shi ma namijin haka.
To.
In kika aure mai zazzafan jini dole ya masifa. Da ban wannan kin saya ne kin ajiye.
Kin ajiye.
Dole in ya shigo in ma bai masifa ba za ki ce
Sai ya nemo abin.
Sai ya nemo abin da za a yi masifa.
Duk yadda zai yi.
In ma bai ba za ki ce wani lafiya.
Yau kuwa.
Ba shi da lafiya. Ban lafiya zaka ya kamata ya ɗana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kin san da abinci haka yake, sai a zauna lafiya.
Haka.
Allah ya sa mu dace.
Amin, bari mu ɗauka mu gani.
Na'am.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, ya ne me ke faruwa?
Line na.
Ɗauki mu gani. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
To ta annabi da ke da babban shehin mu da Hajiya Aisha, ina muku fatan alkhairi.
Wannan babban Wannan babban mukami haka, Malam Jamilu.
To, da wa muke tare?
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mukami haka ta annabi gaba ɗaya.
Alhamdulillah, ai gidanta ne.
A ai hadima ce, hadima ce.
Amin da annabi, to ai alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Ta bakin na yau an buɗe wuta fa.
A ai dole dole ku
Ba kiran da zan yi dai ga su kansu iyaye mata wanda za su aurar da matan su kenan, 'ya'ya kenan. Ya kamata a ce suna tarbiyyantar da su tarbiyya ta ruhi.
Haka.
Wajen ɗaukan haƙuri da ba su azkarai wanda zai kwantar da zuciyarsu. A gurguje da lokaci yayi, akwai abin da wallahi kusan ni a gaba na abin ya faru.
Wannan gaskiya. Na'am.
Wallahi malam, wannan irin wannan azkaran da ake su ne ya ceto yarinyar.
Allah.
Tana zuwa wajena akan matsalolinta ta dan tambaya in dan ba ta amsa haka.
Na'am.
To akan sauran nata da ya canza a lokacin da ta fusata ya take ce min wallahi ita ba za ta iya rasa rayuwarta akan.
Ya salam.
Wallahi da na tsora ta akan wani azkar guda ɗaya.
Eh, na ambaton Allah.
Zatin Allah sai gashi lokaci guda suke tunanin ma komai ya fita ma.
Ta alhamdulillah.
Tunanin sa ma ba ta yi ta kauce.
Ai ala
Ga kenan kalubalen iyaye akan su dora su akan sarki na ruhi.
Haka.
Idan yarinya tana da tsarki na ruhi, dukkan wannan abubuwan na ɗaukan almakashi ko wuka ba zai faru ba.
Haka.
Su kansu mawaka da suke waƙa irin ta soyayya. Ya kamata a cikin lafazansu da suke yi su daina yawan ambaton irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Sai ya kaji mawaƙi ya amfani ya ce in mutum zai raba shi da masoyinsa wai zai sa abu kaza ko abu kaza.
Haka.
Da duniya kaga ya ba da sata amsa.
Haka yake.
Saboda haka lalle lalle ne mawakan mu na soyayya su kiyaye lafazan.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da
Muna godiya, Allah saka da alheri.
Magana ɗaya ce, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zuciya tana samun nutsuwa da
ambata Allah. Bari mu ga na ƙarshe. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? To muna tare da kai, ga malam.
Na'am.
Ni aka da kallon ina san dai ana fahimta, ina ganin suka da ya labarai ba suna kan ba da gudunmawa kan wannan.
Na'am. Mun yi
Farkon abin ba a fara hukuncin da aka yi maka, ko ka san tunanin abin da aka ta da ba hukuncin ya kamata a aikata.
Allah ya kiyaye. Dama mun yi magana.
Ai mun yi magana, watakila baka ji mu bane ko yanzu ka kama mu kenan. To muna godiya, mun yi magana ai. Eh, to mun gode. To Allah saka.
Na'am.
Waccan magana da ya faɗa tana da matuƙar muhimmanci iyaye. Tun a yarinta, a ƙuruciya ake gane yaro mai zafi.
haka Mai zafi.
To a tarbiyyantar da shi da yayi sanyi.
Haka.
Don wani lokacin tun daga za a ce ai shi Ai ran sai ɓaci, komai zai iya ɗauka ya fasa.
halinsa kenan. Ai akwai wata uwa da aka haɗu kurin ɗan nan ya kamo wannan, ya ɗauko wannan, malam ya kamo, ya je jikin bayan kujeran wasu yana sarƙafa igiya yana ɗaurowa, ya kamo gyalan wannan ya ɗaura. Wai da aka yi mata magana, ki kula da ɗanki, ki masa magana, ni yaya zan yi da shi? To kaga tun anan wai ka ce yaro da bai kai shekara 5 ba, wai ki ce wai yaya zan yi da shi tun yanzu.
Gaskiya ya kamata iyaye kama a kula. In an haɗa mai zafi a ringa nutsa, akwai wanda idan ransa ya ɓaci zai iya yin komai. To a rinka gaya masa Allah, kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa.
Haka.
Idan ya ji wannan yanayin ya ambaci Allah.
Sosai, sosai. Sosai. Amin, amin. Malam, muna da tsaraba ne? Na ga lokaci. Ma haɗa tsaraban sati mai zuwa. To sai dai tsaraban kunun nan dai har yanzu ana ta turo saƙonni. To kunun ai kala biyu ne malam. Akwai wanda na faɗa dama na ce za a yi da inda na ce za a haɗa gyaɗa. Yawwa, sannan kuma da muzar kwaila. Da kwakwa. Sai kuma zuma. Yawwa. Na faɗe shi. To yanzu a maimakon muzar kwaila, yanzu za a ajiye muzar kwaila a gefe, sannan sai a samo aya. Na biyun kenan, sai a haɗa da aya. Na biyun kenan. Yawwa, sai a sa zuma. Shi kenan. A yi kunu. Yawwa.
Za su ba da labari.
Masha Allah. Wasu ma sun fara ba da labari, domin wata ta turo saƙo. Ta ce ta ne wa babban malami godiya, sannan kuma da malamar girki. Ta ce gaskiya da tekunin nan abin ya kawo danƙon soyayya sosai. To muna godiya, Allah saka da alheri. Allah ya nuna mana rana ita yau. Malam, ai mana addu'a.
To masu ranar wannan musifa da ta taso makaranta mata Fatiha da salati ga Sayyidina Rasulullah Masifar mace ta ringa kashe mijinta ko miji ya kashe matarsa.
sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ko kuma mace ta ringa kashe kanta. Ya Allah, wannan masifu Allah ka yi mana.
Amin, amin.
Dukkan sauran masifu da suke faruwa na rashin tarbiyya da watsewa da sakin Allah.
Haka.
Allah ka kawo mana ɗauki.
Amin, amin.
Allah ka saukar da aminci da yalwa a ƙasar mu.
Amin.
Allah ka saukar da aminci da yalwa a jihar.
Amin.
Allah ka saukar da aminci da yalwa a garuruwan.
Amin.
Allah ka saukar da aminci da yalwa a wannan gida.
Amin.
Allah dukkan wanda suka ce mu sa su addu'a.
Amin.
Bisa bukatun su Allah ka biya musu.
Amin.
Matsaloli Allah ka yi.
Amin malam.
Subhanallahi walhamdulillah
wala ilaha illallah wallahu akbar
wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تجب دعاءنا وتقضي حوائجنا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah saka Malam Lawan Adam Giginyu da alheri, sai kuma Hajiya Aishatu Aminu Ahali, sai masu sauraron wannan gida mai albarka, gidan Rediyo Kano. Mu ne muku fatan alheri, Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu, Allah kuma ya ba mu ikon bin ka'idojin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shirya mana a gidajenmu na aure. Da fatan za a tara rana ita yau idan Allah kai mu, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka, Ido Ba Mudu Ba Amma Fa Ya San Kima. Allah ya dafa mana gabaki ɗayan mu, sai rana ita yau idan Allah kai mu.